Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ci gaba da karatu wannan littafi na Usulu Thalatha. A inda muka tsaya ƙarshen aya ta la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul muflihun. A daidai inda insha Allah za mu tashi wa bidhalika amara Allah jami'an nas, qala al-mu'allif rahimahullah. Malam yake cewa wa bidhalika amara Allah jami'an nas, da wannan ne Allah madaukakin sarki ya umurci dukkanin mutane, wa khalaqahum laha, kuma ya halicce su don ta. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, cikin suratul Zariya aya ta 6, afwan, aya ta 56. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci aljani da mutum ba sai don su bauta min. Ashe duk wani abu da za mu yi na rayuwar duniya, wannan riba ƙafa ake ce mishi. Mutum ya zo duniya ya yi wani abun da ba bautar Allah ba, to wannan riba ƙafa ne. Amma asalin abun da Allah ya sa ya halicci mutum don shi, mutane da aljanu, abun da ya sa Allah ya halicce su shine don su bauta mishi. Wannan shine asalin abun da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mutane da aljanu. Wa ma'ana ya abudun, ma'anar su bauta ma Allah shine yuwahhiduni, ma'ana su kaɗaita ni da bauta, ma'ana su kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid, mafi girman abun da Allah ya yi umarni da shi ya ce a je a yi a bayan ƙasa shine mi? Shine tauhidi, ma'ana a kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Wa huwa ifradullahi bil ibada, shine kaɗaita Allah da bauta. Wa a'zamu ma naha anhu ash-shirk, mafi girman abun da Allah ya hana baya so bawa ya rinƙa yi shine shirka. Wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, shine mutum ya kira wani Allah tare da Allah, ma'ana mutum ya haɗa Allah da wani a wajen bauta. Mutum ya haɗa Allah da wani a wurin bauta, kamar wajen misali wajen bauta mutum ya ce misali a ba don Allah ba da wani ai da abu kaza ya faru. To wannan kaga abu ne wanda Allah zai iya kare faruwar a yin shi. To kuma Allah ya kare abun bai samu mutum ba, sai ka ji an ce ba don Allah ba da wani, ko wajen rantsuwa ka ji an ce an rantse da wani wanda ba Allah ba, ko kuma ma wurin ita karan kanta ibada ɗin mutum ya rinƙa duƙa ma wani wanda haƙƙi ne na Allah a duƙa mishi wajen gaida shi, ba wani wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ba da wannan dama a je a mai wannan a durƙuso ɗin ko wannan duƙawa ɗin in ba Allah Maɗaukakin sarki ba. To shi ne a duka waɗannan abubuwa ne waɗanda duk abun da ba za a yi shi ba sai ga Allah, to bai halatta mutum ya haɗa Allah, ma'ana ya kira Allah tare da wani a wajen bauta. Ko mutum ya je faɗuwa ya ƙi kiran sunan Allah, madadin mutum ya je faɗi ya ce bismillahi. To kaga wannan mutum kuma ya ƙi kiran sunan Allah ya kira sunan wani daban. Kaga wannan shi ma abubuwa ne da ba a so. Ko mutum yana halin rashin lafiya, madadin mutum ya kira Allah sai ya kira sunan wani wanda yake tunanin zai iya bashi wannan lafiyar. Wannan duka kuskure ne, ba a yi. Wa dalilu qauluhu ta'ala, dalili akan wannan magana Allah Maɗaukakin sarki yana cewa cikin suratul Nisa a aya ta 36, Allah yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Allah ya ce ku bauta ma Allah, kada ku haɗa Allah da komai, kada ku shirka da Allah a wurin bauta. Fa idza qila laka, idan aka ce maka mal usulu thalatha, menene asillai ƙwara uku allati yajibu alal insan, ma'rifatuha, waɗanda suke wajaba akan mutum ya san su. Faƙul, sai ka ce, ma'rifatul abdi rabbahu, shine bawa ya san ubangijin shi, wa dinahu, ya kuma san addinin shi, wa nabiyahu, ya san kuma annabin shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa idza qila laka, idan aka ce maka, man rabbuka, wane ne Ubangijinka? Faƙul, sai ka ce, rabbi Allahu alladhi rabbani, ubangijina shine Allah wanda ya rene ni, wa rabba jami'al alamin, kuma ya reni dukkanin halittu, bi ni'amihi, da ni'imomin shi. Ba don irin renon da Allah Maɗaukakin sarki muna ba da ba mu kawo nan ba. Daidai lokacin da hatta da iyaye mata ba su san abun da jariri yake da buƙata ba, Allah ɗaya san buƙatar shi duk duniya. Allah shi ya reni yaro tun wannan lokaci, tun yana cikin cikin mahaifiyar shi har ya hito, har ya wayo, har aka iya gano ga matsalar shi in ta same shi haka za. To Allah Maɗaukakin sarki shi ya rene mu kuma shi ya reni dukkanin halittu. Kowace irin halitta ce, maza da mata, mutane, aljannu, dabbobi, itatuna, kowace irin halitta da wadda ma muka sani da wadda ba mu sani ba dai, Allah Maɗaukakin sarki shi ya rene ta. Wa huwa ma'abudi, shine abun bauta ta, laisa li ma'abudin siwa, ba ni da wani abun bauta in ba shi ba. Wa dalilu qauluhu ta'ala, dalili akan wannan magana fa Allah Maɗaukakin sarki, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah Maɗaukakin sarki ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wa kullu ma siwallahi alam, dukkanin abun da ba Allah ba to ana ce mashi alam, ma'ana abun halitta ne. Wa ana wahidun min zalika alam, ni ma ina ɗaya daga cikin wa'annan halittu. Fa idza qila laka, idan aka ce maka, bima arabta rabbaka, to yanzu dai mutum ya san waye ubangijin shi, ya san shine Allah, kuma ya san Allah shine abun bauta. To amma idan aka ce maka da me kake sanin ubangijin naka, waɗanne irin abubuwa ne waɗanda ka sa ka gano cewa lalle Allah shine mahaliccinka? Faƙul, sai ka ce, bi ayatihi, da ayoyin shi, wa makhluqatihi, da kuma halittun shi. Wa min ayatihi al-laili wan nahar, daga cikin ayoyin nan na Allah akwai dare da yini. Wa shamsu wal qamar, akwai rana da wata. Wa min makhluqatihi, daga cikin kuma halittun Allah akwai as-samawati saba, akwai sammai ƙwara bakwai. Wal arduna saba, akwai kuma ƙasai ƙasa ƙasa ita ma ƙwara bakwai. Wa man fihinna, da abun da ke tsakaninsu, wa man fihinna, da abun da ke cikinsu, ma bainahuma, da abun da yake tsakaninsu. Wannan su ne. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan wannan magana kuma Allah Maɗaukakin sarki yana cewa cikin suratul Fussilat aya ta 37, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa min ayatihi al-lailu wan nahar, daga cikin ayoyin Allah akwai dare da yini, wa shamsu wal qamar, akwai rana da wata. Allah ya ce la tasjudu lishamsi, kada ku yi sujuda ga rana, wala lil qamar, haka nan kuma kada ku yi sujuda ga wata. Wasjudu lillahi, Allah ya ce ku yi sujuda ga Allah, allazi khalaqahunna, wannan wanda ya halicce ku, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance shi kaɗai kuke bauta ma. Wa qawluhu ta'ala, da faɗar Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratul A'raf aya ta 54, Allah yana cewa inna rabbakumullahu allazi khalaqakum, lalle Ubangijinku shine Allah wanda ya halicce ku. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal ard, lalle Ubangijinku shine Allah wannan wanda ya halicci sammai da ƙasai, fi sittati ayyam, a cikin kwanaki 6, thumma stawa alal arsh, sannan kuma ya daidaita akan al'arshi, yughshil lailin nahar, ma'ana dare yana lulluɓe ni, ya tsulubuhu hasisa, suna neman juna da gaggawa. Wa shamsu wal qamar, da rana da wata, wan nujuma, da tauraru, musakhkharatin bi amr, ma'ana abubuwa ne da Allah Maɗaukakin sarki ya hore. Ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku saurara, lahul khalqu, Ma'ana ga Allah halitta take, wal amr, da dukkanin al'amura, tabarakallahu rabbul alamin, guda ta tabbata ga Allah a ubangijin ma'ana talikai. Insha Allahu a nan za mu tsaya, in mun zo sai mu tashi wa rabbu huwal ma'bud. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.